Bashin da ake bin Najeriya na dab da haura naira triliyan 200 idan ba a sauya tsarin tafiyar da kuɗaɗen gwamnati ba, gargaɗin tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi. Tsohon shugaban Olisa Agbakoba ya yi wannan gargaɗi inda ya ce, idan gwamnati ta ci gaba da karɓar bashi ba tare da tsarin kashe kuɗi ba, bashin ƙasar na iya kaiwa naira triliyan 200 cikin shekaru 4 masu zuwa. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, a yanzu haka jimillar bashin Najeriya ya kai naira triliyan 159.28, abin da ke ƙara jefa mutane cikin damuwa kan yadda ƙasar za ta iya ɗaukar ƙarin nauyin bashin a nan gaba. Agbakoba ya bayyana cewa babban ƙalubalen ba wai karɓar bashi kaɗai ba ne, illa yadda gwamnati ke tafiyar da kuɗaɗen da kuma ƙarancin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Ya kuma ce gwamnati ta fi dogaro da rance maimakon amfani da albarkatun cikin gida wajen bunƙasa tattalin arzikinta. A cewarsa, idan aka inganta tsarin tara kuɗaɗen shiga tare da tsaurara dokokin tafiyar da kuɗaɗen gwamnati, bashin ƙasar na iya tsayawa a naira triliyan 100 maimakon kaiwa triliyan 200 cikin shekarun masu zuwa. Lauyan ya kuma zargi kamfanin NNPC da rage kuɗaɗen shiga ta hanyar cire kuɗaɗen gudanarwa kafin tura sauran kuɗin zuwa asusun gwamnati, abin da ya ce ya haddasa asarar kusan triliyan 200 cikin shekaru 10. Sai dai duk da sukar da yi wa tsarin tafiyar da kuɗaɗen gwamnati, Agbakoba ya yaba wa gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso, yana mai cewa darajar Naira ta daidaita tun bayan hawansa mulki. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.